لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك، لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na musamman da ake kawowa domin tattaunawa akan wato kiwon lafiyan alhazai mahajjatanmu, wato kula da lafiyan mahajjata, wanda wannan gidan talabijin mai albarka wato Atta'awun TV ake gabatarwa. Kamar yadda masu kallo da saurare ke biye da mu, a zama na da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato isa ƙasa mai tsarki da kuma inda ake samun wato asibitoci na Najeriya. Muka ce zama na gaba insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan wato asibitoci na ƙasar Saudiya wanda suka fi kula da alhazai. Duk da yake kowane asibiti ka je za su kula da kai, amma akwai asibitocin da aka fi warewa domin alhazai kuma alhazanmu suka fi zuwa. A Madina akwai Mustashfa Al-Ansar, wato asibitin Al-Ansar wanda baya da nisa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kasancewar Madina ma ba zama ake sosai ba, iyaka idan aka yi ziyara za ka ga in kwanaki kaɗan ne sai kuma a tafi Makka. To a Makka akwai asibitoci da yawa gaskiya. Akwai asibitin ƙwararri wanda yake a Aziziya Junubiya, wanda ake ce ma Mustashfar Nur at-Takhassusi, wato Mustashfar Nur at-Takhassusi. Shi asibitin ƙwararri ne, babban asibiti ne wannan. Sannan akwai asibitin na Sarki Abdulaziz wanda ke wata unguwa da ake ce ma Zahir, wato Mustashfa Malik Abdulaziz da ke Zahir. Waɗannan asibitocin biyu su suka fi amsa da kula da alhazai. Kamar akwai babban asibiti na Sarki Fahad da ke Shisha, amma wannan saboda suna da waje mai girma na ajiyar gawa, wato mortuary, za ka ga yawanci idan aka mutum ya rasu aka daɗe ba a samu masu gawar ba, to sukan kai shi a wancan asibitin. Akwai shekarar da wata baiwa Allah tun da aka je Saudiya ana zuwa, zuwan farko an isa aka tai ana ɗawafi na umra, ba a sake ganin ta ba. Aka yi ta nema muna tambaya, har dai ƙarshe muka je a wannan asibiti muka samu gawarta a wurin. Sannan akwai babban asibiti na haihuwa na mata da yara. Wato ana ce mai Mustashfan Nisa wal Wilada, shi ma a Makka yake. Saboda mata masu ciki idan haihuwa ta kama ko sun yi ɓari. Duk da yake ana hana mata masu ciki zuwa, amma za ka ga waɗansu suna yin wato biris da wannan magana kuma su je. To idan aka samu matsala, mace ta samu ɓari ko ta matsala haihuwa ko wani abu, to nan ake kai su. Sannan akwai wani babban asibiti na Sarki Abdallah, shi kuma manya-manyan ayyuka ake, sabon asibiti ne wannan. Manya-manyan ayyuka kamar abin da ya shafi ciwon zuciya da manya-manyan ayyuka dai. Waɗansu asibitocin kuma kamar irin Mustashfa Hira, asibitin Hira kenan, da kuma wani Ibn Sina, musamman Ibn Sina wanda ke hanyar tsohuwar hanyar Jidda. Shi wannan yana hanyar Madina ne, shi na Hira. Amma na Ibn Sina, to yawanci sukan aje mahajjacin da ya daɗe, kamar wanda ya shiga koma, saboda su samu space, su samu wurare a wancan asibitocin nasu, to sukan kawo su nan su aje su. Idan an gama aikin hajji za a taho, za ku zo ku yi ma embassy handing over waɗannan mahajjata. Idan Allah ya ƙaddara sun warware daga baya, to embassy ta Najeriya su za su Tsatsara yadda za a ɗauko alhajin nan a taho da shi. In kuma Allah ya mai cikawa, su za a sanar da su, a yi mai sutura. To waɗannan wurare, duka waɗannan asibitoci, in mutum ya je, za mu yi magana nan gaba abin da za ka je da shi su saurare ka. Ba dole sai ma'aikacin lafiya ya kai ka ba. Domin yawancin lokuta ana samun ka ga emergency ne, abu gaggawa ce mutum ke buƙata. To amma sai a yi ta neman ma'aikatan lafiya. To in ba a samu ma'aikatan lafiya ba, ko ku da kanku ma za ku iya kai mutum. Sannan idan aka fita zuwa Mina, yawmut tarwiya ko ran 8 ga watan Zulhijja kenan. Idan aka fita Mina, kamar yadda muka sani, za a je Mina a yi sallar azahar ƙasar, a yi la'asar ƙasar, a yi magriba, a yi isha'i ƙasar. Wani shekare da safe shine 9 ga wata za a tafi Arfa. To a nan ma Mina akwai asibiti, Mustashfa Wadi Mina, wanda yake iyakan Mina da Muzdalifa. To shi ma yana da kyau idan an je a samu cikin ma'aikatan alhazai ko official ko kowa ma wane ne aka tafi da shi, su maza su je su gano wannan asibiti. Domin kamar yadda muka ce, ba a fafa gora ranar tafiya. A yi ƙoƙari a gano wurin kafin matsala ta faru, inda da matsala ta faru za a je a kai mutum. Sannan a Arfa akwai asibitoci ƙanana da na je ka da gidanka, mobile clinics kenan, na emergency, wanda in abu ya faru za ka ga dandanan an zo an yi abin da ya kamata wa mahajjaci. Muzdalifa da yake 'yan madakata ce, kowa da ya je, wani ma da ya je ɗan huta muntasifin layl, dare ya riga ya raba tsaka lokacin, sai ya ƙara gaba. To za ka ganin mahajjata ba su cika neman inda za su je asibiti ba a wurin. To amma dai waɗannan wurare musamman su ne kamar yadda na yi magana a Madina, a Makka, a Mina, a Arfa. To kamar yadda na faɗi, abin lura shi ne dukkan asibitocin nan idan mahajjaci ya je za su karɓe shi kuma duk za su yi mashi abin da ya kamata. Amma akwai abu biyu da sai ya cika su. Na farko, katin shaida zaman mahajjaci, wato shine ID card. Idan kana da ID card ɗinka ka je asibiti ya nuna kai mahajjaci ne, to za su yi ma duk abin da ya kamata. Domin wannan katin shi ke bambanta ka da mazamna Makka. Imma mazamna ne a kan doka waɗanda ke da takardar zama ƙasa ko kuma wanda ba su da takardar zama ƙasa ne. To su babu wannan yarjejeniyar da aka yi daga gwamnatin ƙasa da ƙasa cewa za a kula da su, amma mahajjata an yi wannan. Saboda haka da sun ga wannan ID card za su kula da kai. Kamar yadda na ce, abu na biyu kuma shine wani ɗan agogo, wani ɗan abu da ake ɗaurawa ga hannu, ana ce mai hand tag. Wannan mutawwaf ɗinku zai baku, wato mutumin da aka sa ya kula da ku a can Saudiya ɗin. Akwai mai masaukin ku wanda shi aka sa ya kula da ku. To shi kuma amfanin sa wannan hand tag ɗin, saboda su asibitin da su suke mu'amala ba ruwansu da jami'an ku, ba su san ku ba, ba su san wani jami'i daga Najeriya ba. Abin da suka sani shine jami'an Saudiya wanda aka ba mutawwaf, wanda aka ba kowa ya kula da mutanen kowace jiha. Saboda haka lokacin da marar lafiya ya samu sauƙi za a sallame shi, to wannan abu na hannu, wannan tag, da shi za su yi amfani sai su kira wato wannan mutawwaf su ce mashi kana da marar lafiya a wajenmu. Saboda haka ya samu sauƙi za a zo a ɗauke shi, ko kuma in wata matsala ta samu an maida shi wani asibiti za su faɗi, ko kuma in Allah ya mai cikawa, duk abin da aka yi dai da wannan mutawwaf ɗin za su yi. Saboda haka ba abun burgewa ba ne ka ga mutum na ganin shi ɗan boko ne ko wayayye ne ko ɗan binni ne, an ba da wannan abu na hannun mutum ya ƙi sawa. Dan abin da ake tsoro shine kana iya kana tafiya wani abu ya same ka. Kamar akwai wani tsoho da muka taɓa samu wata shekara. Yana tafiyar shi, da kun san yaran Larabawa da dare da wasanni, sai wani yaro ya ɗauko keke yana ta gudu da shi ya zo banke tsohon nan. Tsohon nan ya faɗi nan take ya zama unconscious, wato ya shiga coma, bai san inda yake ba. To wannan abu shi ya saving wannan tsoho, ga abun shiga hannu, tunda tsahin mutanen mu 'yan ƙauye suna da wannan ƙoƙarin da an ce za ga sun sa. Aka ɗauke shi aka je aka kai shi asibiti, da suka ga zai daɗe tunda coma yake ciki, sai suka kai shi Mustashfa Ibn Sina, yani Mustashfa Al'am ne, General Hospital ne a can hanyar tsoho hanyar Jidda.
To har dai muka gama aikin hajji muka taho, wannan bawan Allah can duk muka baro shi. Duk alhazai suka gama dawowa, yana can dai a cikin koma. Muka yi handing over ma safara ta Najeriya, wato embassy ɗin Najeriya. Daga baya bacin watanni Allah ya mai cikawa, aka rufe shi can wurin. Saboda haka abu ne mai kyau, kamar yadda muka ce, dukkan sadda kuka ga alhajin ko ya shiga wani yanayi ko ya shiga wata matsala, to in dai yana da wannan ID card, yana da wannan kati, ko cikin ku wani ke da katin, to kuna iya ɗauka shi ku je da shi. Kuma da wannan katin alhajin za su yi amfani a asibitin su ɗauki sunan shi da ƙasar shi da lambar fasfot ɗin shi da yanda mai ziyara da ya je ganin shi ya faɗi sunan shi, za su latsa kwamfuta su faɗa maka cewa ga ɗakin da yake. Duk wannan bayanan suna nan, duk bayanan suna nan. Za su ce maka wane, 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 to ga inda yake. Sannan a ƙa'idar su, su ba su yarda da ɗan jiya ba. Sai dai za ka iya zuwa ka ga marar lafiya ka ziyara, akwai lokutan da ake badawa a je a yi ziyara. To wannan za ka iya zuwa, amma a je a yi jinya ba sa yi. Sannan kuma duk wani wanda ba jami'in lafiya ba, idan ya taimaka ya ɗauki mahajjaci ya je kai shi, to abin da ake fata idan ya je kai shi asibiti, to in ka dawo sai ka zo ka samu jami'ai, ko jami'an lafiya ko kuma su jami'an hukuma alhazai ɗin, sai ka gaya musu cewa mun ɗauki wane da wane baya lafiya, mun je mun kai shi asibiti, domin saboda su yi mutaba'a, wato su follow up, su ringa bi, su je su gano, su ma su samu bayanai. Tunda su ma nan akwai bayanan da muke ɗauka. Duk wanda aka je nan daga Najeriya, to medical team ɗin su ma suna ɗaukar bayanai na kowane alhajin da aka kai asibiti, wani irin ciwo ne yasa aka kai shi, ya shekarunsu shike, namiji ne, mace ne, wane ne. Duka wannan bayanai suna taimakawa saboda tsarin da za a yi nan gaba shekara mai zuwa. Sannan duk wani wato marar lafiya da ke rashin lafiya mai tsanani da yake buƙatar kwanciya da kulawa ta musamman ko tiyata, to ba a yarda a yi mashi hakan daga jami'ai ko asibitocin Najeriya ba, musamman dai 'yan ƙananan clinic da ake buɗewa cikin wato gidajen alhazai. Idan mutum na da matsananciyar ciwo, to za a je a kai shi asibiti na Saudiya, nan ne ake suke da ikon kwantarwa su ba da magani kuma su yi tiyata. To insha Allahu ta'ala wannan shine abin da ya shafi asibitocin ƙasar Saudiya. Za mu tsaya nan, a gaba ta gaba kuma za mu ci gaba da maganan cututtukan da aka fi samu a can ƙasa mai tsarki, alhazanmu don su kiyaye. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
التعاون، التعاون.